Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buhari yana kwance a asibiti, rai a hannun Allah. Kamar yadda kowa ya sani, kowanne rai a hannun Allah yake, kuma Allah ne mai sarrafa shi. Amma Bahaushe yakan yi amfani da wannan kalma ne kawai idan mutum yana cikin tsananin fama da rashin lafiya. Wato idan mutum yana fama da matsananciyar rashin lafiya, sai Bahaushe ya amfani da wannan kalma domin nuna girman rashin lafiyar da mutum yake ciki. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya wanda har abada Najeriya ba za ta manta da shi ba, wato Muhammadu Buhari, ya gamu da gagarumar jarrabawa ta rashin lafiya, wadda ta sa aka ɗauki Buharin ranga-ranga, wato bai san inda kansa yake ba, zuwa wani asibiti a ƙasar Ingila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau duk 'yan Najeriya ba za su ji daɗin wannan labarin ba. Amma fa kaɗan daga cikin 'yan Najeriya ne ba za su ji daɗin wannan labarin ba. Jama'a, na san da cewa mutane da dama suna tambaya a wani hali ne Baba Buhari yake ciki. So Baba Buhari bai da lafiya, yana nan yana kwanciyar rai a hannun Allah, yana England.
Fa a gurguje da zafi zafinta, rahoton da yake tsakana shine fa Baba Buhari yana can bashi da lafiya, rai a hannun Allah a ƙasar UK. A inda rashin lafiya ta kama shi kai a wani rahoton ma fa sun ce a halin yanzu yana can ICU, ma'ana bai san halin da yake ciki ba.
Mutumin ne ya lalata Najeriya fiye da yadda kuke tunani. So a yanzu haka yana cikin mawuyacin hali. Ganin ruwanku ne ku masa addu'a, ruwanku ne ku bar shi da halinsa.
Tsohon shugaban ƙasar na Najeriya, wato Muhammadu Buhari, yana fama da matsananciyar rashin lafiya a ƙasar Birtaniya, wato ƙasar Ingila, inda rahotanni suka tabbatar da cewa an kwantar da Buharin a ɗakin kula da marasa lafiya ɓangaren masu buƙata ta musamman, wato ɓangaren masu fama da matsananciyar rashin lafiya, masu buƙatar kulawar likitoci cikin gaggawa, wanda a turanci ake kira ICU, wato Intensive Care Unit. Kuma Buhari na kwance ne a wani katafaren asibiti da ke birnin London a ƙasar Ingila. Jaridar The Cable ta rawaito daga wata kafar watsa labarai mai suna Empowered News Wire cewa wani makusancin Buharin na hannun damarsa ya bayyana cewa Buharin ya kamu da wannan matsanancin rashin lafiyar ne a ƙasar Ingila, wanda dama tun asali Buharin ya je ƙasar Ingilan ne domin neman lafiya, wato sai kuma wata sabuwar rashin lafiya ta kama shi wadda tun asali bai je Ingilan da ita ba. Wato dai a taƙaice, alal misali, kamar mutum ne yana ciwon kai, sai ya ɗauki ƙafa ya hau jirgi ya tafi wata ƙasa domin neman lafiya akan wannan ciwon kai da yake yi. A can ƙasar ne kuma inda ya je neman lafiya dangane da ciwon kan da yake yi, yana tsaka da fafutuka ta neman lafiya, sai kuma wata sabuwar cuta ta typhoid da malaria suka sake kama shi. Wasu rahotanni sun ce Buharin ya fara samun sauƙi, wato ya fara samun lafiya. Sai dai amma har yanzu takamaimai ba a bayyana shin wace irin cuta ce take damun Buharin ba. Wato dai Buharin shi ya barwa kansa sani na abin da ke damunsa sai kuma likitocinsa. Amma sauran jama'ar gari ba san asalin abin da ke damunsa ba. Har ma da kafafen watsa labarai, wato 'yan jaridu, har yanzu ba su samo ainihin abin da ke damun Buharin ba. Tun a baya dai, wato bayan Buhari ya sauka daga shugabancin Najeriya, ya yi wata magana kamar yadda shafin BBC Hausa suka wallafa. Wannan kuma shine rubutun da BBC suka wallafa kamar yadda Buharin ya yi maganar, inda ya ce, a ƙoƙarin inganta tattalin arzikin Najeriya, wasu daga cikin matakan da muka ɗauka sun haifar da wahalhalu. Ina neman afuwar al'ummar ƙasa game da hakan. To a halin yanzu dai, a dalilin waccan rashin lafiya da Buharin yake yi, har wasu ma sun fara wallafa hotunansa suna cewa ya mutu, ya mutu. Kamar yadda kuke gani, wannan wata wallafa ce da muka ɗauko daga shafin Facebook, inda wani bawan Allah mai suna Buhari Abubakar ya yi, wanda shi ma da alama ya ci karo ne da hoton Buharin an rubuta RIP akan hoton, wato Rest in Peace. Ma'ana dai ana wa Buharin addu'ar Allah ya ji kansa ya masa rahama. Inda a cikin wannan wallafa da muka ɗauko daga shafin Facebook, mai wallafar ya ce, in ma gaskiya ne ko ƙarya, ina ruwana, na san mutuwa tana kan kowa, amma ni wannan tsohon ba zan yi masa addu'a ba, saboda abin da ya yi min a rayuwa.
Fa a gurguje da zafi zafinta, rahoton da yake tsakana shine fa Baba Buhari yana can bashi da lafiya, rai a hannun Allah a ƙasar UK. A inda rashin lafiya ta kama shi kai a wani rahoton ma fa sun ce a halin yanzu yana can ICU, ma'ana bai san halin da yake ciki ba. Duk da media din Baba Buhari na yanzu, wato Garba Shehu, da kuma tsohon media din shi, wato Bashir Ahmad, sun zo sun karyata wani lamari da yake cewa baya cikin hayyacinsa. Dukan sun tabbatar da cewa fa a halin yanzu bashi da lafiya kuma yana ƙasar UK yana karɓar treatment. Duk da na kusa da shi sun fito sun karyata labarin nan da ke yawo da cewa fa yana can rai a hannun Allah, rai kwakwai mutu kwakwai. Mutane ba su da su ba, domin suna ganin da cewa ko Da gasken ne baya cikin hayacin shi ba, ba su ce muku baya cikin hayacin shi ba. Babbar tambayar da kowa yake shine me ke damun Baba Buhari? Mu bugu da ƙari, wasu na ganin da cewa wannan ke tabbatar da cewa Baba Buhari bai mulkin Najeriya yadda ya kamata ba. Domin me yasa bai zauna an duba shi a Najeriya ba? Kuma sannan idan talakan Najeriya ya kama da irin rashin lafiyar da Baba Buhari ke fama da ita, shi dai sai dai ya mutu a Najeriya kenan in ba zai kai kan shi UK ba.
A ɓangaren gurin bayyana ra'ayoyi kuwa, wato ɓangaren gurin comment dangane da wannan rashin lafiya ta Buhari, mun leƙa mun kuma ɗauko muku kaɗan daga abubuwan da mutane ke faɗa, inda wata baiwar Allah mai suna M Gombe Beauty ta ce, "Allah ya sa ya mutu ɗan shege," sai ta yi ashar wanda mu ba za ku ji shi a bakinmu ba. Wani mai suna Injiniya Aliyu kuwa cewa ya yi, "Allah ya sa lokacinsa ne ya yi." Inda Baby J ita kuma ta ce, "Allah ya sawwaƙa ya ba shi lafiya mai amfani." Dangane da yafiya kuwa da Buharin yake roƙo yake kuma fatan 'yan Najeriya su yi masa, wani mai suna Muhammad Aliyu Indian Prince cewa ya yi, "Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, har abada kasona ba zan taɓa yafe maka ba. Azzalimi, mugu, maha'inci, mayaudari." Wani kuma mai suna Buhari Baba Ali ya ce, "Ni da man baka min laifi ba, idan ma kamun na yafe maka, Allah ya gafarta maka dukkan kurakuranka, Allah ya sa aljannar Firdausu ce makomarka da mu baki ɗaya. Allah ya ba wa sabon shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmad Tinubu dama da ikon magance dukkan matsalolinmu da ya addabe mu a wannan ƙasa tamu." To dangane da batun yafewa Buhari, bari ku ji wannan magana daga bakin malam.
Na rance da Allah, wahalar da Buhari ya samu da gwamna na banki, na rance da Allah ne ban yayi ba. Wallahi duniya ta sani, wallahi ban iya yayi ba. Mutum da arziki ne amma sai maciyaci, babu ji babu la. Malam, a zo mu yi aiki babu kuɗin biya.
Shi ma wani ɗan Najeriya wanda yake zaune a ƙasar Faransa ya bayyana ra'ayinsa da fahimtarsa akan wannan al'amari na rashin lafiyar Buhari, inda ya ce ya so a ce ƙasar Faransa aka kai Buhari domin a duba lafiyarsa. Kuma ya ce ya so a ce ya samu damar ganin Buharin fuska da fuska, ido da ido, domin ya gaya wa Buharin ido da ido yadda ya rugurguza Najeriya, ya hargitsa ta, ya tarwatsa ta. Sannan kuma ya yi magana akan yafewa Buhari ko kuma ƙin yafe masa. Bari dai ku ji.
Kwanciya a asibiti da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a Ingila, how I wish a ce a nan ƙasar France aka kawo shi. Ka in na gan shi kafin na masa sannu sai na tuna mishi da irin halin da ya jefa Najeriya, even though shi ma ya sani. Don haka kuka ga tun bayan gama mulkinsa babu wata jiha, babu wani taro da Muhammadu Buhari ya tafi in dai ba a fadar shugaban ƙasa aka kira shi ba, watan villa. Ba inda yake zuwa saboda ya san irin abin da ya wa 'yan Najeriya. Duk inda ya fita ya san cewa za a jefe shi, za a kunyata shi, yasa ba inda yake zuwa daga gidan shi sai in ta kama dole ya tafi taro Abuja, amma ba inda yake tafiya. So wannan ke nuna ma cewa bai shuka abin alkhairi ba, ya jefa 'yan Najeriya a cikin mawuyacin hali. Da na gan shi kafin na masa sannu sai na faɗa masa dukkanin irin abin da ya yi wa 'yan Najeriya. Akwai lokacin da aka kashe mutane a cikin mota sama da mutum 40, aka ƙone sa da mai ciki ƙurmus. Ko ta'aziyya mutumin nan bai ba, sai dai wakilinsa ne mai magana da yawun bakinsa hasali ma ya nuna littafi ya faran waɗannan mutanen, ya tafi ƙaddamar da littafi, littafin da a ƙarshe ma habaici aka masa, aka faffaɗa mishi maganganu a wannan littafin, ya je ƙaddamar da littafin. Mutumin ne ya lalata Najeriya fiye da yadda kuke tunani. So a yanzu haka yana cikin mawuyacin hali. Ganin ruwanku ne ku masa addu'a, ruwanku ne ku bar shi da halinsa. Amma ni dai na bar shi da halinsa, ko yafiya da ya nema a wancan lokacin ba za mu ce ba mu yafe mishi ba, amma fa.
Yanzu dai ana nan ana muhawara a Najeriya akan abubuwa guda biyu. Na farko shine rashin lafiyar Buhari, na biyu kuma dangane da batun yafe masa ko kuma ƙin amincewa da yafe masa. Shin a fahimtar ku kuna ganin Buhari ya cancanci yafiya a gurin 'yan Najeriya ko kuwa bai cancanta ba?